أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa a da ke cikin wannan majmu'a mai albarka, insha Allahu yau darasinmu na gaba za mu tunatar da kawunan mu ne dangance da abin da shafi waɗanda suke da ɓangaren uzuri, ɓangaren abin da shafi azumi, uzurruka waɗanda mutanen da idan suka samu kansu a cikin wannan uzurin, to za mu ga insha Allahu irin yanda Allah ya yassare musu, ya sauƙa musu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine marar lafiya da matafi. Wayannan guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halatta musu cin abinci, an halatta musu cin abinci a cikin wuni na Ramadan. Cin abinci a gare su suna da dama. Mutum wanda bashi lafiya, yana cikin halin rashin lafiya, ko rashin lafiya ne wanda ya jaraba sai ga baya iyawa. Na farko ba kwance yake ba, amma yana da wani nau'i na rashin lafiya wanda idan ya ɗauki azumi zai shiga cikin halin ƙaƙanikayi. To wannan mutum an halatta mishi ya ci abincin shi saboda uzuri ne wanda yake ya gito mishi. Sa'annan na biyu shine wanda yake a cikin halin balaguro. Idan kana cikin halin balaguro, to an sauwaƙe maka lokacin da za ka yi wannan balaguro, to za ka ci abincinka cikin wannan wuni na Ramadan. Haka amma suna ramkawa, mara lafiya da matafiyi, bayan Ramadana ya wuce, to za su rama abun da suka sha, za su rama abin da suka sha a cikin wannan lokaci na azumi kenan, bayan kwanuka na daban. Na gaba shine alhamil wal murdi, shine mace wadda take mai juna, mace mai ciki, da kuma wadda take shayarwa. Su ma da sharɗi, idza khafata ala nafsihima, in suka ji tsoro akan su karan kawunansu ko kuma ‘ya'yansu. Idan suka ji tsoro cutarwa da gare su, suna shayar da, tana da juna za ta kai kanta a mahalaka, ko tana shayarwa za ta halakar da kanta, dalilin shayarwa za ta wahala sosai, ko kuma mai juna abin da ke cikin cikinta kenan ta ji tsoron zai iya samun matsala, ko wadda take shayarwa ɗan nata zai samu takurawa da rashin wadatuwa akan abincin da yake tsotsa daga jikinta, yake tsotsa daga jikinta. To wa'annan za su ci gaba da cin abincinsu ne, sa'annan za su ciyar akan kowane wuni, za su ciyar da miskini kenan, kowane wuni za su ciyar da miskini. Sa'annan na gaba shine abun da ya shafi tsoho, tsoho ko tsohuwa, wayanda su wayannan tsofin ba su iya yin azumi, san ba su iya yin azumi. To wayannan za su ci gaba da cin abincinsu, tunda shi tsohuwa ƙarshe ne. Sa'annan wayannan ciyarwa kawai za su yi, ba za su rama ba, tunda tsuhuwa ne, ba tunanin cewa akwai da za su warkewa daga wannan ciwon na tsuha. Za su kenan za su ciyar da ni kawai, ba magana ramko gare su. Kenan su ma kamar mai juna ko kuma wadda take shayarwa ne, za su ciyar da miskini kullum ne. Sa'an nan abu na gaba, ɓangaren ciyar da miskinin. To ya ne ake ciyar da miskinin kullum?
Ɓangaren ciyar da miskinin nan shine muddu. Mudu ne ake fitarwa kullum a bisa galibin abinci na gari wanda mutane suka fi yawan mu'amala da shi. Kamar nan gare mu mafi yawa muna yawan mu'amala da shinkafa. To ana fitarwa daga ciki kenan ɓangaren abin da shahi shinkafa ko kuma hatsi, gero kenan. Kenan wannan za su iya fitarwa daga mafi yawan abincin da ake amfani da shi a cikin gari. Kenan a kowane wuni za su fitar ne da wannan.